Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana a wani hadisi wanda Mu'azu ɗan Jabal ya ruwaito, wanda al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka ruwaito, cewa na kasance ina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya goyo ni akan wannan jaki nasa da ake kira Ufair. Muna tsakar tafiya sai wayoyo ice min, ya Mu'azu, ka san menene haƙƙin Allah akan bayi? Ka san menene haƙƙin bayi a wurin Allah? Na ce Allah da manzansa ne suka sani. Bayan lokaci ya ƙara maimaita min wannan tambaya, bayan lokaci ya ƙara maimaita min wannan tambaya har sau uku. Ina ce masa Allah da manzansa ne suka sani. Sai ya ce haƙƙin Allah akan bayi su bauta masa kada su haɗa shi da abokin tarayya. Su kuma haƙƙinsu a wajen Allah ta'ala ba zai yi azaba ba ta dindindin ga wanda wato ya mutu baya shirka. Wannan wato hadisi akwai matsaloli guda biyar a cikinsa. Na farko, wane ne Mu'azu? Mu'azu shine wanda Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, ya Mu'azu, haƙiƙa ina ƙaunarka. Mu'azu shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi sanin mutane da halal da haram. Mu'azu shine wanda Annabi alaihi salatu wasalam ya masa wasiya ya ce ittaqillaha haythu ma kunta lokacin da zai tura shi zuwa ƙasar Yemen. Mu'azu shine wanda Annabi alaihi salatu wasalam ya lissafa cikin ƙwararrun masana Alƙur'ani. Mu'azu shine wanda ya ce wa Annabi alaihi salatu wasalam, ka gaya min abin da zai shigar da ni aljanna ya nisanta ni daga wuta. Da haka malamin Ƙur'ani ne, malamin hadisi ne, malamin fiqihu ne, masanin wato manya, yana cikin manyan sahabban Annabi alaihi salatu wasalam. Matsala ta biyu shine mahimmancin bauta ga Allah shi kaɗai ba tare da haɗa shi da abokin tarayya ba. Bauta ɗin nan tana buƙata ka san menene al'ubudiyya, wane ne al'abd, wane ne al-ma'bud, sannan wane ne mecece al'ibada, menene kuma at-ta'abbud, al'ubudiyya, al'abd, al-ma'bud, al'ibada, at-ta'abbud. Sannan kuma ka san illar shirka. Illar shirka ɗin nan Allah ya faɗe ta a cikin Alƙur'ani a gurare da dama, amma ga gurare biyar. Yace innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Wanda ya mutu yana shirka, Allah ya haramta masa shiga aljanna. Yace la in asharakata la yahbatanna amaluka. In kai shirka aikinka zai ɓaci. Sannan na uku ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah baya gafara ga wanda ya mutu yana masa shirka. Sannan yake cewa walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'maluna. Da sun yi shirka da aikin su gabaki ɗaya ya lalace. Sannan ya ce inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka babban laifi ne. Shirka tana shiga ibada, tana shiga da'a, tana shiga biyayya, tana shiga gurare da dama. Akwai shirka babba, akwai shirka ƙarama, akwai shirka ta zuciya, akwai shirka ta fili, akwai shirka ta riya. Allah ya tsare mu da dukkan nau'o'in shirka. Ya nuna mana alaƙarka da Allah dole ka gina ta akan kana son Allah so mai tsanani, kana girmama Allah, kana kwaɗayin rahamar Allah, kana tsoron azabar Allah, sannan kana bauta Allah da ikhlasi. Idan Allah ya sa ka sai ka tashi ka yi, idan Allah ya hana ka sai ka hannu, idan Allah ya baka sai ka gode, idan baka samu ba sai ka yi haƙuri, idan ka yi laifi sai ka tuba, ka yi istighfari, ka nemi gafarar Allah. Wannan hadisi babban ilimi ya zo mana da shi, shine bautawa Allah shi kaɗai tare da kiyaye kada a yi masa shirka. Allah ka raya mu akan tauhidi da bautarka kai kaɗai, kuma ka tsare mu mai maka shirka a fili ko a ɓoye, ko mun sani ko ba mu sani ba. Wassalamu alaikum.